Shugaban Sudan Umar al-Bashir ya bar Afirka ta Kudu zuwa Khartoum ne ba Hague inda zai fuskanci tuhumar laifukan yaƙi ba. Ana zargin sa da kisan ƙare dangi da laifukan cin zarafin bil'adama, wanda a cikinsa aka kashe mutane 300,000 a wani yaƙin basasar Darfur. Shugaban na Sudan ya bar sararin samaniyar Afirka ta Kudu a cikin tsauraran matakan tsaro daga sansanin sojin sama na Waterkloof a Pretoria. A sakamakon umarnin wata kotun Afirka ta Kudu na cewa a kama shi saboda rainin kotu, a jiya an bayar da wani umarnin wucin gadi na hana shi barin ƙasar. Yanke hukunci akan koya Allah zai fuskanci tuhuma a kotun manyan laifuka ta duniya, wato ICC.
The conduct of the respondents to the
Halayyar waɗanda ake ƙara ta yadda suka gaza ɗaukar matakai na kamawa da ko kuma tsare shugaban Jamhuriyar Sudan Umar Bashir ta saɓawa tsarin mulkin Jamhuriyar Afirka ta Kudu na shekarar 1996 kuma haramun ce.
Wani lauyan da ke wakiltar gwamnatin Afirka ta Kudu ya shaida a kotun cewa za a binciki yanayin ficewar Umar Albashir. Bayan dakatar da dukkanin rababbin masu ɗaukar hoto, 'yan jarida sun numfasa domin waiwayar abubuwan da suka faru a taron kolin wanda mutum ɗaya ya kanka ne. Shekaru 6 bayan bayar da sammacin kamun, kotun manyan laifuka ta ICC ta koma 'yar gidan jiya. A halin yanzu Umar Albashir ya ci gaba da zama mutum mai 'yanci a Afirka.